Maza da yawa suna tambaya na, wai ya ake magana da mace? Ta yaya za ka ga mace ka nuna mata kana son ta? Ka nuna mata kana son ta. Wani dabaru za ka yi amfani da shi har ta karɓi soyayyanka? Ta yaya kuma ake gina soyayya? Wai ta yaya ake gina soyayya? Abu ne mai sauƙi idan kana da female psychology. Dukkan wannan littafin yadda ake soyayya har aure ina da shi. Yadda ake hira da mace, a tsokane ta, a bata dariya, dokokin soyayya ina da shi. Sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya ka karɓi nambanta, duk ina da shi. Abu ne mai sauƙi idan ka ga mace kana son ta, dole sai kana da dabaru. Kuma kar ka zama direct. Kamar yadda na gaya maka, akwai direct, akwai indirect yadda ake tare mace. Za ka fito direct ka ce kana son ta ko kuma indirect. Kamar yadda na gaya muku, yawanci mata ba su cika ɗaukan direct ba because direct yana zuwa kamar da gaggawa. But indirect kana fitowa kana zama kamar very fond, abun yana birge mata. Misali, me ake nufi da direct? Ka ga mace, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Kai, na ji ina son ki. Ina buƙatar ki bani namban ki." Ka ga direct ne, ka gaya mata direct abun da ke zuciyanka. Za ta iya karɓan ka idan ka yi mata, za ta iya kuma ta ce maka a'a, tana da saurayi ko kuma ita matan aure ne, don kawai ta ce maka a'a, ka yi haƙuri. Za ta iya baka namba ma, amma kuma namban ba mai amfani ba ne. Ko da namban yana da amfani, amma in ta je gida ba ta ɗauki namban ba, za ta yi blocking ɗinka saboda a gun tana so ta rabu da kai ne a lokacin. Dole sai ka kawo wani hikima. Hikiman nan yadda za ka yi ka birge ta, ita ma ta ji tana muradinka sannan ka birge ta. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Kai, gaskiya turaren kin nan ya birge ni. A ina kika?" In ta sa turare kenan fa. "A ina zan samu wannan original turaren nan?" Kaga indirectly kana so ka tsokane ta ka ce wannan turaren da ta sa ba original ba ne. Amma anyway turaren ya birge ni. A'a, ko irin wannan turaren ne ake siyarwa a kaza, sai ka kira wani wuri a Dubai. You understand? Kai ba turare ba ne kake magana, kana so ka karɓi namban ta ne. You understand? Idan sai ka nuna in kuna cikin taɗi da ita, you understand? "Ina sauri yanzu. Ga shi samin namban ki, in na je gida za mu yi magana da ke. Akwai wani magana mai muhimmanci." Wannan wani dabara ne. Ga wani dabara again. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Ka gaskiya you look nice. I could make more friends like you. Gaskiya kin yi kalan mutanen kirki. Zan so a ce na zama somebody more than a friend to you. Zan so na zama wani aboki wanda ya zama more than aboki." Understand? If a stranger brings good luck without Tinubu, will you accept? Idan wanda baki sani ba ya kawo miki alheri ba Tinubu, za ki karɓa? Za ka ba ta dariya, za ta yi dariya. To tana cikin dariya, miƙa mata namba ta sa maka namba. Kai daman kana so ka karɓi nambanta ne. You understand? Sannan again, kana so ka karɓi nambanta, kamar yadda na ce maka, sai ka kawo wani hikima. Sai ka kawo wani hikima wanda za ka karɓi nambanta. You understand? Kuma hikiman nan dole sai, you understand, za ka ba ta dariya ko za ka tsokane ta. You understand? Kamar yadda na gaya muku, duk wanda zai iya ba mace dariya ko tsokane ta haɗuwan farko zai cire 50% na damuwanta. In fact, za ta je gida tana farin ciki. Mace tana so mutumin da ya iya ba da dariya, amma kar ya yi yawa ko tsokana. Duk abin da ya yi yawa yana zama shirme, kamar yadda na gaya muku. Kamar yadda na ce maka, bayan ka karɓi nambanta, what is next? Sai gina soyayya. Shi gina soyayya kuma wani abu ne wanda idan ka je gida ba wai kana zuwa gida kawai za ka danna mata kira ba ne. Za ka zama desperate. Za ka zama namiji mai gaggawa. Kar ka zama cewa daga zuwa gida kawai sai ka ce za ka kira ta. A'a. Za ta ɗauke ka namiji mai gaggawa. Namiji mai gaggawa kuma matsoraci ne. Bayan kwana 2 sai ka kira ta. You understand? Ka introducing kanka. You understand? Gaskiya ta birge ka, haɗuwan farko ta birge ka ba don komai ba, tana da nutsuwa kuma ta iya magana. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake birge ka in ka ga macen da ta iya magana da nutsuwa.
Kuma irin wannan matan ba wanda zai so a ce ba zai yi ƙawa da ita ba. Akwai abu uku zuwa huɗu a cikin biyar da na ga cewa kina da shi. Guda ɗaya ne har yanzu ban gani ba. Wannan guda ɗayan da ka ce har yanzu ba gani ba, za ka sa ta tunani. Kuma tunani yana ƙara wa mace soyayya. Idan mace tana tunaninka, za ta tana son ka. Za ta yi ƙoƙari ta san ƙwaya ɗayan nan, ta ce kwantar da hankalinta, kar ta damu. Za ka sa ta gaggawa, za ka sa ta very curious towards you. Hankalinta ta mene ƙwaya ɗayan nan ne kam. Daga nan za ka fara gina soyayyanka. Shi kuma gina soyayya yana buƙatar cewa ka iya tsokana, ka iya ba da dariya, ka iya ba da labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi, ka ringa ba ta lokaci kana zuwa gunta, ko kuma kana ba ta lokaci kana kiranta a waya. Wannan dai yana ɗaya daga cikin gina soyayya. Da kuma ihsani. Ihsani shine kyaututtuka, duka yana cikin layin gina soyayya. Amma fa da nake gaya maka, duk wannan abubuwan da nake kira maka su, kar ya zama na cewa yayi yawa. Kar ka yi yawa, in yayi yawa za ka zama kana da gaggawa. Daga nan akwai tsari, dokoki, yanda ake kiran mace, yanda ake zuwa gun mace. Duk abin da ya zama yayi yawa, mace ba ta mutunta abin da yayi yawa, ya kamata ka sani. Duk abin da yayi yawa mace ba ta ɗaukan shi da daraja da mutunci, tana ɗaukan abun ba shi da daraja, abun yana da sauƙi, abun yana da arha. Duk abin da yake da arha kuma mace ba ta ɗaukan shi da daraja. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ya kamata ka san wannan, very very important. Kar ya zama na cewa shauƙin soyayya ya kama ka, daga rana za ka kira ta sau biyar, sau uku. Kai duk lokacin da ka tuna ta kawai za ka kira ta. Haka ma chatting, za ka yi kusan 2 hours kana chatting da ita. Kamar yadda na gaya maka, da farko za ta so abin da kake yi. Amma daga ƙarshe a hankali za ta fara withdrawing, za ta fara withdrawing ɗin soyayyanta, saboda me? Za ta ringa kallon ka a matsayin namiji mai gaggawa wanda yake takura mata. Kana ba ta time da yawa. Kuma a tunaninta kana ba ta time, wani aiki ne kake yi haka kake ba ta time? Anya kana da aikin yi kuwa? Anya kana da wani abun da yake baka kuɗi? Idan akwai abun da yake baka kuɗi, ta yaya za ka ba ta time yayi yawa haka? Daga nan za ta fara, idan ka yi focusing a kanta, ita kuma za ta yi focusing a kan wanda bai damu da ita ba, ya damu da aikin shi. So the only thing shine za ka zama busy ne, ka yi focusing a kanka. Lokacin da ka fara gina soyayyanka, ka tabbatar cewa ta fara karɓar soyayyanka, kai kuma za ka ɗan ja baya, ita ma ta koma tana maka flashing, tana kiranka. Hakan ya zama na cewa soyayyan ita ma ya fara shiganta. Ya zama na cewa ita ma tana investing a soyayya, tana investing, kai ma kana investing. Sai ka ga cewa soyayyanka ya fara shiga zuciyanta, ka fara mallake ta. Amma in ya zama na cewa ba za ta kira ka ba, kai ne za ka ringa kiranta, to soyayyanka ba inda zai je. Soyayyanka zai rushe, natural death. Ya kamata ka san wannan, very important. Yana da kyau a matsayinka na wanda kake so ka fahimci mace, ka fara karanta littattafai na. Hakan zai taimake ka, zai maka ƙarin haske wurin fahimtar ƴa mace. A hankali a hankali ne, babu abin da ake yin shi da gaggawa. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalla wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hoto na, da Allah ya je ya danna min sub, yi subscribing YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Allah sa mu dace.